Ya samari, ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya, ku ne matasa, ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ya samari, ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya, ku ne matasa, ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ya mazajen gobe, ya ku zuciyar umma matasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne wanda yake tattauna al'amuran da suka shafi matasanmu na yau da kullum. Sannan kuma kada ku shafa'a, wannan shiri ne da muke gabatar da shi kai tsaye. Akwai lambobin wayanmu suna nan a jikin akwatunan talabijin ɗinku inda za ku gani ku kira mu domin tambaya ko ƙarin bayani. Sannan a shirinmu na yau za mu ɗaura ne a wajen da muka tsaya a makon da ya gabata. Mun koro bayani tiryan-tiryan tare da baƙonmu Malam Ilyas Adam Galadi, wanda bako ne da ya ziyarce mu daga Jamhuriyar Nijar, ya zo gurin da muke watsa wannan shirye-shirye. To ya fara yi ma masu kallon mu bayani musamman akan abin da ya shafi sutura da matasa suke sawa a wannan lokaci da wasu abubuwa abin da ya shafi musamman karatu na addinin Musulunci. To muna cikin wannan shiri sai lokaci yayi, dole muka dakatar da shi. To Allah kuma cikin ikon shi yau ya kawo mu, za mu ɗaura akan inda muka tsaya. Malam, muna ma barka da zuwa, barka ka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ka dai.
Yawwa, sannun mu da yau.
Barka.
Ya zafi za a ce?
Alhamdulillah, ya jama'a dai?
To sannu sannu.
Ya aiki?
Lafiya kalau, alhamdulillah. To a makon da ya gabata malam, kasancewa lokaci yayi dole muka jama shirin linzami. Mun ta samun kira ko bayan mun fita daga cikin wannan studio mutane suna ta kira domin tambaya ko kuma ƙarin bayani. A shirin da ya gabata ka ɗauko bayani tiryan-tiryan irin kima da mutunci da al'adar Malam Bahaushe take da shi, sai ga shi a yau mun watsar mun kama na wasu, musamman masu kiran mu a waya abin da suke ta magana a kira ko kuma a ja hankalin matasa musamman irin sa tufafin da suke yi a yau. To shine muke so malam ka ɗaura daga nan inda ka tsaya.
La shakka, wato shi al'ada kamar yadda mun ka faɗa, duk al'adar da take bata saba ma musulunci ba, to musulunci yana tabbatar da ita ne.
Haka.
A sati da ya gabata mun yi magana akan cewa wal urfu in khalafa amral bari wajaba an yunbaza fil barari. Duk al'ada da ta saba ma wato al'amarin wato da shari'a ta zo da shi, wajibi ne a yi nisa da ita.
Haka.
To alhali Bahaushe akwai shi da al'ada kyawawa. Wasu daga cikin malamai suna ganin cewa me yasa Bahaushe al'adunsa kusan yana kusantar na musulunci, sai an ga dadewar Hausa a cikin musulunci, domin ka san addinin musulunci ya yadu a Garba Ifriqiya wajejeninmu
tun lokacin Afirka kenan.
Madalla, tun lokacin sahabbai.
Haka.
Kaga kenan ya kamata a ce mun samu wata ɗabi'a wadda take mun ɗauka ta addinin musulunci. Sai ga yau Turawa suna son su hure ma mutanenmu wato kunnuwa daga cirata daga ɗabi'o'insu da al'adunsu da akhlaq ɗinsu zuwa su koma ganin akhlaq na wato Turawa. Za ka ga samari shi bai ganin abin daga birge shi. Ka ga samari da ɗan kunne, na jin ai Malam Munir ka taɓa ganin samari da ɗan kunne?
A sosai kuwa, da ko wanda suke sa Ƙwarai kuwa, da sarƙa kuma.
Samari da munduwa. Samari da sarƙa a wuya, sa'an nan kuma wandonsa ga bakin duwawu.
Eh, ai za mu zo nan gurin sosai idan ka ga wannan.
To ka dibi irin wannan ɗabi'a, wai kuma duk da hakan ne shi samari a wannan lokacin yana ganin ya burge ni. Ina burgewa ga abin da yake ya saba ma farko dai addininka, kuma har yanzu ga ya saba ma al'adarka. Ba wai ma ya saba ma al'adanka kawai ba ne, inda ya saba ma al'adanka bai saba ma addini ba sai mu ce jayyid. To nan addininka ne ya saba ma.
Tunda an umurce mu, Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin shama'il nashi, menene ake nufi da shama'il? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da ya nuna mana ya zai yi bacci, ya zai yi tafiya, ya zai sanya tufafi, ya zai sanya, ya zai duk abin da zai yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya nuna mana. Ka dibi littafin Shama'ilin Muhammadiyya na Abi Isa Tirmidhi, ka duba ka gani, babu wani abu hadda dariyar manzo Allah sai da sallallahu alaihi wasallam sai da an ka nuna mana, murmushin manzo Allah alaihi salatu wasalam, yanda manzo Allah zai sha sai da an ka nuna mana, yanda manzo Allah zai ci sai da, yanda manzo Allah zai karɓa sai da an ka nuna mana, yanda manzo Allah zai waiga sai da an ka nuna mana. To kaga dukkan wannan abubuwan a ce duka mun zo mun yi wato kunnu uwar shegu da su, sa'annan sai mu ɗauko yanayi na waɗansu mutane waɗanda su ba su karanci addini ba, domin su waɗannan mutanen da muke kwaikwayon su ba su da wani marji'iyya, ba su da wani abin da za su koma zuwa gare shi, babu abin da zai nuna musu ga halal ga haram, ga abin da yake bai dace ba, ga wanda bai dace ba. Sawa tuhanan sai da manzo Allah ya nuna mana libasul mu'min ina an safa saƙai, ka ɗauke wandonka kar ya ja ƙasa, domin an ƙale thawbika wa atqali rabbika. Duk ka lura ka gani, in ka ga samari ya sanya wando har yana jin ƙasa, to in ya je wato bayan ɗaki da wannan wandon ya zai yi, ya kake ganin wannan wando wake?
Gaskiya.
Za ka ga wandon nan nashi yana jan najasa. An ƙale thawbika wa atqali rabbika. To in ma kuma gayancin ne yake dibi, gayan da yake sa wando har ƙafa ya take shi, ya ina wandonsa yake saurin mutuwa?
A nan wajen yake.
A nan wannan gun yake saurin mutuwa, domin shi ya ja wandonsa har ƙasansa yana taka shi, sai a ga wandon ya fara murɗewa, ya murɗe, ya murɗe, ya murɗe.
Haka.
Sa'an nan kuma kaga samari da kitso kalmisa da mangaye, shi rasta man, na ganin rasta muke ce masa, ya zama rasta, shi yana ganin ya burge. Ina maganar burgewa a cikin mutumin da ya tashabbuhi da mata, kamannin mace ka ɗauka, bayan ga wa'idi ya zo, Allah ya la'anci namiji mai kama da mace ko kuma mace mai kama da namiji.
To akramakallahu, idan ka kalla a yau matasa irin suturar da suke sawa, mu ɗauko ɗaya bayan ɗaya, mu fara da maza kafin mu koma ɓangaren mata. Ka yi maganar sa wando da suke yi yau, da kwai wandon da ake kira fensil ko suwaga ne ko wizi, ya danganta daga guri zuwa guri wanda ake kira.
Sunayen da suke samu.
Za ka ga wandon matsatse ne sosai, sannan idan ya zo sawa sai ya sake shi a can, ba zai bari ya kawo kunkunun shi a waje yana tafiya.
Duwawunsa.
Wani kira za ka yi ga matasanmu irin wannan?
To wannan shine abin da za mu ce musu, ji tsoron Allah, su koma su dibi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aza samari a kai.
Haka.
Annabi bai bar samari ba a koda wajen cin abinci ne, face sai ya nuna masa ya ne za su ci. To balantana wajen sa sutura. Kenan ya kamata samari namiji da sauraya mace, abin da ya kamata gare su ji tsoron Allah. Yanzu za ka ga ɗiya mace ita ma.
Ai ina so ka gama, mu gama da mazan tukunna kafin mu koma ɓangaren mata ba.
To kafin mu je wajen mata ko? To da madalla. To ya kamata saurayi ya ji tsoron Allah, ya san da cewa lalle waɗannan abubuwan da ake kiransa zuwa gare shi abu ne wanda musulunci ya yarda da shi, kuma abu ne wanda yake al'adansa ta Bahaushe ta yarda da wannan abun. Yanzu ka lura ka gani, idan ya kasance akwai samari wanda irin wannan fita yake a unguwarsu, ya zama abin kallo.
Haka.
Tsofaffi da sauransu za ka ga suna dubin wannan, suna cewa mu dai ba mu san wannan abun ba sai a lokacin da su wani sun ka zo.
Lokacin. To ai yanzu in ma ba a sa wancan wandon ba, wasu za ka gan su kamar yadda ka faɗi, sukan yi kwaikwayon wasu mawaƙa ne da ke yammacin duniya, wato Turawa. Wasu ko dai sa wannan wandon, wasu kuma gajerun wanduna ma za ka gan su da shi wanda bai kawo gwiwa ba.
Za a ga wando, na'am.
Haka za ka gan su fanka-fanka, wani kamar yadda ka yi magana da ɗan kunne ko kuma da wani aski daban ko kitso. In ka tambaye shi da wa yake koyi, sai ya faɗa ma wani mawaƙi ne a Turai ko wani abin nan ɗin da yake.
To yanzu Malam Muniru, mutum zai kwaikwayo ga mawaƙi wanda yake anni ba ma musulmi ba, kuma ga abin da ya saba ma Allah, kuma sa'an nan ya bar abin da addininsa ya zo da shi, ya bar abin da halayensa da akhlaq da qiyam da akhlaq nasu ya zo da shi.
Haka.
La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq.
Ba ta yiwuwa mutum ya kama hanyar wani ya ce shi zai bi, alhali ko da ya saba ma Allah, ko da ya saba ma manzo alaihi salatu wassalam. A cikin wannan wandunan za ka ga wani da wando, katon wando, shi ko ya yi hakan nan, za ka ga mutum zai iya shige a cikin wannan duka. Shi ma da wa yake kwaikwayo?
Duk dai da
Da wani mawaki.
Haka.
To yanzu sai kai koyi da mawaki. Kar ku manta fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba. Idan kai saurayi ka so mawaki, to za a tayar da kai tare da wannan mawaƙin. Ba ka jin tsoron Allah a tayar da kai ranar kiyama tare da mawaki? Ba ka jin tsoron Allah a tayar da kai tare da wani ɗan daudu? Ba ka jin tsoron Allah a tayar da kai ranar kiyama tare da wani marashi kunya? Ya kamata mu kiyaye, samarin su ji tsoron Allah. Waɗannan abubuwan ba su ne ya kamata ba gare su, kuma ba burgewa ba ne wannan abubuwan, kuma ba wai ganin cewa ba ne wai an ci gaba. Wannan shine ake ce ma ci baya.
Haka.
Ka san gina mai rijiya, idan mai gina rijiya,
Ana haƙar rijiya, menene na rijiya?
Mai gina rijiya, ka san yana ganin alhali Ci gaban mai haƙar rijiya, alhali sa'an nan ci baya ne, yana haƙa yana zurfi, yanzu in ta daɗe da shi kaga shi kenan.
Ana ci gaba, ci gaban mai haƙar rijiya. Yana yin ciki yana cewa ci gaba.
To waɗannan samarin ba su ci gaba ba, su ne ainihin wannan wauta. Wannan ba a ce mata ci gaba, bal ma wannan ita ce gayar wauta. Da haka muna musu kirari, muna kira, muna ja hankalinsu, yan uwanmu su gane wannan ba abu ne wanda yake ya yarda a musulunci, ya yarda da wannan ba. Su yi tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, su daina irin waɗannan abubuwan. Hakan nan sawar 'yan tufafi matsatsu irin na 'yan balo, za ka iske wani ma a wajen sallah in ya zo zai zo da riga kankaniya mai hoton masu balo, masu bol.
'Yan ƙwallo kenan.
'Yan ƙwallo kenan. Ko kuma za ka iske shi da hoton wani katon makiɗi yana kiɗin.
Wani ka gani da kwai hoton kare a jiki ko wani, kowanne da kwai tambarin abin da yake nunawa.
To kaga irin waɗannan abubuwan, idan mutum ya zo sallah kaga ya cutar da al'umma. Farko dai ka samu mutane ta shwishi. Idan yanzu ga ka dubi sahu na gabaninka, idan akwai mai hoton wani zaki ko wani mai ɗan ƙwallo ko wani makiɗi da sauransu, duk ka taso daga ruku'i ko sujada sai ka kalli wannan mutumin, kaga ya ɗauke hankalinka. Balantana ma da rubutu gaba ɗaya sai an sa sunansa gaza da duk tasowa sai ka kalla, sai ka karanta. Kaga wannan bai yi kyau ba. Shi yasa ake cewa wato a masallatai ma bai dace ba a zo a yi ma masallatai rubutu. Don ni don kada su ɗauke hankalin mai sallah. To balantana kai ka zo masallaci da riga da ɗan ƙwallo da rubutu. Kaga wannan ya kamata ga samari muna jan hankalinsu akan yanzu tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, a daina wannan ɗabi'a.
Wannan kenan malam, ka san aka ce abun wai da yawa mutuwa ta zo kasuwa, sai dai a ɗan tsatsakura saboda lokaci. To yanzu malam, bari mu koma ɓangaren abin da ya shafi 'yan uwanmu mata kenan, wanda su ne iyayen al'umma da ake kallo. Idan tarbiyya ta lalace daga wajensu, kusan a ce al'umma ce ta lalace ga baki ɗaya. Akramakallahu, idan ka kalla yadda yau suturar da 'yan mata suke sawa, kai har da matan aure ɗin, irin tufafin da ake ɗinkawa, ba ma kwaikwayo da su turawan yamma ba mu ce kayan su muka aro, a'a, atamfa ko shadda ko yadin da ake sawa shine ake yi ma wani irin ɗinki wanda yarinya idan ka kalla budurwa tufar da za ta sa ta fita, sai ka rantse da Allah ba ta da wata alaƙa tsakaninta da musulunci. Ya al'amarin kuke kallon shi a matsayin ku na malamai?
Wato wannan Malam Munir, balantana kasashenmu da suke reno ne na Faransa. Ka san renon Faransa shine ashar daga renon Ingila. Kuna renon Ingila ne ku, mu kuma muna reno a Faransa.
Haka.
Ba na mancewa wata rana mun taso daga Filato, muna cikin mota za mu je wa'azi a jihar Tawa. Mun kawo Konni. Konni iyaka ne ga Illela, Illela kuma Sokoto.
Sokoto. Haka.
Muna cikin mota, wani bai sani ba ni dan gari ne, sai yake ce ma wasu abokansu, ya ce kaga arnansu can kenan, cewa da arnan mutanen Nijar. Domin me yasa ya faɗi haka nan? Wata mata ya gani ta yi wani irin shiga, irin shiga annan nan na Filato, sai ya ce kaga annan Nijar can. Sai ni ce masa tsaya ka saurara ka jiya, Yanzu wannan in ka je ka ji sunanta daga Fatima sai Aisha sai Hafsa sai Khadija, ba mu da anyamura mai wani suna can sunayen anyamurai hakan nan.
Haka.
Ita wannan musulma ce, kuma in da za ka je ka ce mata ba musulma ba sai kun yi rikici. Bal akwai wata rana muna zaune bakin maktabanmu, da muna da maktaba wadda bakin kasuwa lokacin mun ce mata maktaba ta Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Wata yarinya ta wuce, yanda za ka azaba tura a ture haka take, wando da 'yar ƙaramar riga da kan. Sai saura almajirai 'yan uwana suna cewa kada in yi mata magana. Sai ni ce a sai na mun magana, don ya kamata ga samari mu kula da wani ɓangare na da'awa da mun kai bancakali da shi, shine da'awa wadda take da'awatul fardiyya, da'awa ta afrad.
Eh, to.
Wato idan ka ga mutum akan kuskure, kar ka ƙyale shi. A wannan lokacin duk waɗanda muke tare da su almajirai suna ganin kamar ya zan yi ma wannan yarinya magana bakin hanya kuma. Nace sai na yi mata magana, ina mata magana, assalamu alaikum, ta amsa. Nace masha Allah, me sunanki? Ta faɗa min sunanta. Nace ke ga wannan suna naki suna ne na ɗiya musulma. Ce min Balqisa sunanta. Nace ɗiya musulma a garin musulunci irin waga ƙasa ta mu ta Niger, kina wagga irin shiga? Sai ta kalli kanta ta ce malam, ba zan sake ba. Jibi sai ni ga yarinya da niqab da hijab ta zo tana assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ni ban ma lura da cewa wai in gane kowa ce. Na dai amsa wa alaikum assalam. Sai ta tsaya ta ce malam, baka gane da ni ba? Na ce wallahi ban gane da ke ba. Ta ce ni ce wadda ni biyo shekaran jiya ai kai min wa'azi. Ya ce masha Allah, masha Allah, jazakillah khair.
An samu
Kaga an samu ci gaba.
Haka.
To nan ga samari ya kamata a ce muna kula da da'awa wadda in ka ga mutum cikin mummuna hali, ka tsaya cikin kwanciyar hankali. Allah tabaraka wa ta'ala ce udu ila sabili rabbika bil hikma. Hikima tana da amfani a wannan wurin.
Haka.
Assalamu alaikum wani sannu. In namiji ne ka gani cikin wannan hali, yi mai. In kuma mace ce ka ganta cikin wannan hali, suke haba wance, ke ɗiyan mutunci, mai mutunci, mai karama, mai daraja, ka zuga ta ka yaba ta, ba illa ba ne. Ya kike irin wannan abin? To yanzu a ƙasashenmu, wato mace ta zamo za ka iske irin shiga da mata suke yi. Wallahi an ce maka Fatima da Hafsa da Aisha ce, sai ka ce wallahi ba haka ba. Nan babban laifi wa ya kamata mu zarga? Iyaye. Domin iyayensu da suke ganin suna irin wannan fita, su ya kamata mu ce farko su ji tsoron Allah, su bar barin 'ya'yansu.
Haka.
So da yawa mutane ga aibata zamani, amma nu'ibu zamanuna wal aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana. Sai da yawa muna aibata zamaninmu, amma mu ne da illa. Yaushe za ki saki ko za ka saki diyarka? Wani dattijo zai bar diyarsa wajen ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 dare, ƙarfe 3 dare, ƙarfe 4 dare, sa'an nan ta hauro katanga ta zo gidansa ta kwanta, sai azhar in ta tashi, kuma ya san inda ta tafi, kuma yana ganta da kuɗaɗe a hannuwa, yana ganta da telefon a hannu, yana ganta da sutura mai kyau. Ba ka iya kace ma diyarka da Allah ina ki samu wannan. To yanzu mata sakin jiki da sakin wato duka mazahir wanda yake bai da kyau na mace za ka gan shi. Akwai wani abokinmu yana tukin taksi, wata rana sai ya ɗauko wata mace sauraya hakan nan, sai tana cewa ta gan shi da alaman malami. Sai ta ce masa malam wallahi aljannu sun dame mu, aljannu sun dame su. Sai ya kalle ta sai ce to ai keɗin nan, keɗin ma aljana ce.
Yauwa.
Ya ce keɗin ma aljana ce, idan aljannu sun dame ki ai sun ga yan uwanta ne, aljannu sun ga yan uwa ne ki. Kenan ya kamata ki canza irin wagga fita, sa'an nan aljannu su gudane ki. Ya shi ne za ki yin ƙoƙari kina irin wanga fita kuma ki ce ki samu lafiya da ke da aljannu.
Ba zai yiwu ba.
Kenan so da yawa kana ji ana cewa mace tana da mas, akwai masal jinni ga wannan, wannan tana da kaza, wannan tana da kaza. To mene ne dalili? Farko dai kaga mata wajen sutura sifir. Yanzu libasul mu'min da ake so sai an kai akasi.
Mace ita ce ga sa tufa bakin ƙauri,
Eh, shi kuma
shi kuma namiji ya ja.
Yawwa.
Kaga wannan ai an koma an yi aksi.
Haka.
To bayan wannan, sa'an nan ga kai, sai ka dibi kan mace, kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil waqt, ka ce to zan raƙumi kai.
An bar shi
Ga shafe-shafe kuma da ake yi, wanda shi ma shafe-shafen a likitance ma an tabbatar da wannan cutar da shi.
Cutarwa ne.
To amma ka duba yadda kake ganin mace baƙa ƙirin kamar ni hakan nan.
Shi ma Ya kamata a yi mu yi magana a kan shi, amma sai ka gama wannan abin nan.
To ya kamata da iyaye mata su fa makaranta ce, su bar sakin 'ya'yansu. Iyaye maza, babanni, ya kamata su san yadda za su yi ƙoƙarin riƙe 'ya'yansu. Kar ka sallama ɗiyarka ga hannun lokaci ko ga hannun zamani. Kana ganin ɗiyarka ta tafi ta dawo, wani yana nan duk lokacin da ɗiyarsa ba ta nan ba ruwan shi, wai ya bibiye ta, yana fin bibiyar abin duniyarsa, kasuwancinsa, fiye da yadda yake bibiyar ɗiyar shi ina ta tafi. Hakan nan wajen ɗan shi namiji ina ta tafi, ba ruwa ne.
To ai wasu iyayen su da kansu suke siyan ma 'ya'yan suturar da za su sa ɗin.
To kaga wannan ai shine tamatul kubra, babban matsala kenan, inda mutum shine zai yi ƙoƙari wato ya ɗora ɗansa ko ya ɗora ɗiyarsa akan mummunar ɗabi'a.
To akramakallah, muna samun kira. Muna samun kira daga masu kallon. Wane ne akan layi?
Haruna Muhammad ne.
Haruna Muhammad.
Daga Joshua, Nigeria.
To barka ka da wannan lokaci.
Ina jin daɗin shirye-shiryen.
Sai ka ɗaga sautin ka sosai domin malam ya ji ka.
Muna jin daɗin shirye-shiryen.
Ƙwarai, mu ma muna jin daɗi ƙwarai yadda kuke bibiyar shirye-shiryen namu. To menene tambayar ka ko kuma ƙarin bayani dangane da abin da muke tattaunawa na yau?
Dama ina so godiya da kiran Allah ya saka da alheri. Allah ya ba da lada, muna jin daɗin shirye-shiryen.
Amin.
Za ka ma ina kallon ku ne wannan malamin da yake gabatar da wannan take, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Yawa, kiran da zan yi
To mu to Malam Haruna.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Yawa, Allah ya ɗauka, Allah ya gaɗa wannan gidan talabijin da
Amin Malam Haruna. Amin. To mun gode ƙwarai sosai. Allah ya saka da alheri. To Malam Haruna ne. To shi wannan addu'a ya bi da tambaya akai.
Jayyid. So da yawa, Malam Munir, uwa makaranta ce.
Haka.
Wato duk abin da uwa ta ga 'ya'yanta, lasiya ma 'ya'ya mata suna ɗaukowa hali so da yawa wajen iyayensu mata, kamar yadda 'ya'ya maza suna ɗauko hali wajen wato iyayensu maza. To hakan nan mata, duk abin da mata sun ka ga iyayensu mata suna yi, su ma za su yi ƙoƙari su aikata shi. Da haka ake ƙoƙarin wajen tarbiyya mace ta guji wato yin rikici da mijinta, ko miji ya guji yin rikici da matarsa gabanin 'ya'yansa, domin duk suna nan suna kallon yadda al'amari suke kasancewa. To so da yawa idan mace ta zamo ko uwa ta zamo ita ba ta da kula akan ɗiyarta, ta sake ta duk inda ta ga dama ta tafi, kuma duk yadda ta sa sutura ba ruwanta, to wannan shine babban matsala.
To malam, muna kuma samun kira daga masu kallon. Wane ne akan layi?
Umar ne, Umar Muhammad.
Daga ina?
Daga Saudiya.
To Malam Umar, muna ma barka da wannan lokaci.
Wallahi muna murna da wannan wani sheshi da kuke, muna jin daɗin wani sheshi da kuke, kuma muna ina da wannan malami ƙwarai ƙwarai, na bashi, muna jin abin da ake faɗa, kuma wani abubuwa da yawa wallahi lai na iyaye ne, wani abin da ke ganin duka ya daga lai da iyaye ne, wanda malama faɗa ne lai da iyaye ne.
Eh, to laifi ne.
Wasu iyaye ma sun kira da ma jin shi kai su kama kuɗi, kuma suna kallon, suna ci, suna ci, ba su da ci.
Anya kana kallon ba laifin kowa ba ne har da maƙauta da su kansu malamai, kasancewa za ka ga an yi shiru akan wasu abubuwan, sannan yau sai ka ga tarbiyya an ce daga ni sai kaina ko kuma daga ni sai 'ya'yana.
Wallahi na kin ganin wallahi yawancin mai sun san abin da yake faruwa yanzu. Yarinya ta ba ga ma uban yarinya wannan yarinya ta ita Sai ta dawo da dai kuma ta lalaba shi gidan kuma ba ta nan, sai kuma ta goma ba ta yi. Ne yana daga ita da iyayen yarinya wani laifi duka ita iyaye yarinya da laifi yake.
Eh.
Eh.
To.
Assalamu ya kan bayana kin eh.
To lallai kan Malam Umar, mun gode ƙwarai.
Eh, na gode sosai.
Sai wani shiri namu na gaba.
Wato Malam Munir, nan malamai na ƙoƙari. Kullum malamai a mimbarorinsu, sawa'un na khutba ko kuma na wa'azi, suna ƙoƙari, amma laifi nan laifin iyaye ne. Sa'an nan kuma makota, a halin yanzu da muke rayuwar yanzu, wani makoci idan ka zo ka zane masa ɗiya hakan nan, kana ganin kai kamar ubanta kake, kana ƙoƙarin bari ka zo ka ladabtar da ita ko kuma ka ladabtar da ɗansa, to a halin yanzu da muke za ta kai ka mahakama.
Kotu kenan.
Za ta kai ka kotu. Kuma yanzu da kun san akwai wani haƙoƙi na banza da yafi na Turawa.
Kare haƙƙin bil'adama.
Kare haƙƙin yara. Kaga kare haƙƙin yara da kare haƙƙin mata. Ka san a halin yanzu idan ɗiyarka ce fa ka yi mata wani abu, idan ta tashi in ba ta da tarbiyya ta kai ƙara, ana iya ɗaure ka.
Haka.
Domin me za ka yi mata kaza? Domin ana ganin akwai wato munazzama ta hukukul insaniya, ƙungiyoyi waɗanda suke na kare haƙƙin mata, la sai ma kare haƙƙin mata, kare haƙƙin yara.
Wato ƙungiyoyi na kare haƙƙin bil'adama. Ƙananan yara.
Wanda ko kai ne uba, za ka ga an zo kana tsakiyar gidanka, za a zo diyarka ta sa a kama ka. To babban matsala tarbiyya daga iyaye. Idan uba ko uwa ya saka ma yarinya linzami ta rikice, daga baya shi da kansa abin zai zamo matsala gare shi. Akwai wani bawan Allah wanda shi ɗin nan ya samu ɗa mutumin kirki.
Haka.
Yaron nashi yana ƙoƙarin zuwa masallaci, yana ƙoƙarin sallah tare da jama'a, yana ƙoƙarin karatu. Yanzu a wani lokaci sai ya taso yana faɗa da limamin masallaci. Ka duba ka gani, ya ce mai limamin masallaci ya ɓata min, ya ka ɓata min tarbiyyar yaro na.
To.
Me ya tofa masa yawo, ya tofa ma liman ɗin. Liman ya ce mai ba komi, Allah ya isa. Yanzu me yake son yaron nan yayi? Yana son wannan yaron ala tilas wannan hanya da ya gani za a ɓata shi. Kenan shi di ba fa ka gani nan, wai uban ne yake ganin hanya wadda ɗansa ya kama ta addini, ta fahimtar addini, ta sallah masallaci, ta karatu, an ɓata mai.
Addini.
Yanzu yana da ɗan uwa wanda yake Turai, sai ya ƙoƙari ya haɗa kai da shi, sai ya kai shi Turai. Da ya kai shi Turai kuma sun kai hayan hotel daidai wurin rawa da wurin shan giya.
Subhanallah.
Yaron ba abin da yake yi yanzu ga tun dan uwan uban yana ƙoƙarin ciya ya tafi da shi, yaron yana ciya bai zuwa, har yaron ya saba yana zuwa ya sha giya, ya je ya rawa, a nemi mata, duk abin da ake za a yi. Sai da uban ya san da cewa lalle yaron ya canza, Sa'an nan ya sanya an ka mayar da shi.
Ya canza sannan. To Akramakallahu, nan za mu tsaya mu tafi hutun rabin lokaci, sai in mun dawo insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ku zuciyar umma matasa, rayuwar ku ku kama girmanta, ku tashi ku daina wasa. Kun